Ga wannan malamin ku na Wahabiyya, sako da yake ƙoƙarin turawa awa 5 baya akan Asad, akan Sarki Zaki. A wannan rikici tsakanin su banin ci gaba, amma karya da zai jawo zuwa ga malaminmu, wannan dole mu shiga cikin mu yi magana, mu fito mu faɗa ma duniya abun da ke faɗi karya ne. Kana ikirarin cewa kana faɗan gaskiya, amma kuma gaskiyan magana ba ka faɗan gaskiya. Idan har kana da awa ta gaskiya ce, kai ahli sunnan ɗin da gaske ne, ba ahli shiriri ta ba, to ka fito ka faɗi gaskiya duk yadda take. Abin da nake so da kai, Asadun Sunna lalle an gayyace shi shafin, ya je ya yi karatu, kuma da ya je tuhuman mu yake yi, ya ce abubuwan da suke cikin Kwanakiriya da abin da suke cikin diwani, ya fidda abu guda 8 ko 12 idan bai manta ba. Ya ce yana gayyatan dukkan wani ɗan ɗariƙa da ya fito ya kare wannan maganan da Shehu Alhaji Ibrahim Inyas Kaulawa ya yi. Kaga ci ya nemi gayyata, ya ce ya kalubalanci dukkan wani ɗan ɗariƙa da ya fito da ya zo ya kare wannan maganganun da Shehu Ibrahim Inyas Kaulaha ya yi. Kuma alhamdulillah, Allah ya sa muna da malamai masu hazaka, masu basira, masu fahimta, suka zo suka ainihin miki bayani, suka warware miki, suka biya miki karatu, suka koya mai karatu. Wallahi wallahi, lokacin da aka je diwani ga ta nan a gabanta da rubutu da wasali, amma Asadus Sunna wallahi baya iya karantawa. Mun faɗa a kanmu gaskiya, su suka koya mai karatu. Sanadiyan su Asadus Sunna ya je ya koyi karatun Larabci ma ya iya karatu, in ma har yanzu ya iya. Wallahi muna alfahari da cewa mu malaminmu ne suka yi sanadiya ko dalili na ainihin Asadus Sunna ya iya karatu, amma wallahi ga littafin a gaban shi baya iya karantawa daidai. To mutum da bai karanta abu daidai ba, ta ya dai fassara abu daidai? Kaga ba zai iya fassara abu daidai ba tunda bai karanta abu daidai ba. Kuma suka sani ma Donasir, Abul Fatihi, Imam Junaidu, kafin ma a yi waye Sarki Zaki, su gogaggu ne, sanannu ne, su kaɗai ne ɗaliban ilimi a cikin Tijjaniya? Ba su kaɗai ne ba, amma su ne wanda Allah ya ɗan haskaka tauraron su ya ɗagu a wannan zamani, a wannan ƙarni. Su suke daidai da wannunku, su suke daidai da bentinku, su suke daidai da madargin wannunku. Allah ya fidda su kuma ya ɗaukaka su a kanku. Haushin da kuke ji shine wallahi ba ku iya karatu ba. Wallahi proudin da yake yi, na rantse da Allah, wannan ya buɗe Kunakiriya ya karanta, wallahi ba zai iya ba. Ko ya buɗe diwani ya karanta ta daidai, ya fassara ta daidai, wallahi ba zai iya ba. Ya buɗe Alburda ya karanta ta daidai, ya fassara ta daidai, ba zai iya ba. Ya buɗe Ashafa ya karanta ta daidai, ya fassara ta daidai, ba zai iya ba. Ya buɗe Jawahirul Ma'ani wa kalalika ya karanta ta daidai, ya fassara ta daidai, wallahi na rufe da Allah wannan ba zai iya ba. Haka fa suke ta yawo su ce wasu malamai ne sun san daidai. Ba ku san daidai ba, ba ku iya karatu ba yanzu. Har yanzu Asadus Sunna gumma yanzu wallahi alhamdulillah yakan iya karanta abu daidai, ya fassara daidai, yakan iya kwatantawa. Yanzu ya dan samu harshen shi ya zauna a kan karatun Larabci. Kuma su suka biya mai, kuma su ne dalili da suka sa malamin ku ya sanu a duniya, Asadus Sunna da yake ikirari ahli sunna. Ko kuka je ka shafi, ka faɗa min banda Asadus Sunna waye ne wanda ya je shafin ya karatu cikin yan Izala? Faɗa min mutum guda ɗaya, mutum ƙwaya ɗaya, banda Asadus Sunna waye ne ya je shafin ya karatu? Kuma kana tunanin kafi Asadus Sunna fahimta da basira ne da har gobe yana karatu a gurin? Jahili, wato don kaga shafin ya ce shi ɗan ɗarika ne, kuma malamai da suke ba da ilimi a gurin ɗan ɗarika ne, shi yasa ka sani shafi saboda kiyayyen ka ga Annabi. Don kaga wa'innan su masoya Annabi ne, kai kuma Allah ya sa ma sosai na jin Annabi a ranka, shine dalilin da yasa ka ki jinin shafin. Banda wannan babu wata dalili da yasa ki jinin wannan shafin.
Idan ka ce ana guntule karatu a bayyana, fanimar kuma kuna guntule daidai gurin da kuka ga Asadus Sunna kamar ya ɗan so ya yi galba a kanmu, kuna dasa iya wannan gurin, ku ɗora a Twitter, ku ɗora a TikTok, ku ɗora a YouTube, ku ɗora a Instagram, ku ɗora a Facebook, ku ɗora a duk shafi, a duk wani guri da ya muku kyau. Idan ma ka zarge mu, mu mun yaka, to haka dalika kuma kuna haka. Haka ba kai adalci ba. Abin da kake yi shi ma wani ya yi, to ba zargi ka zage shi, baka da hujjan ka zage shi. Idan ka ɗauko kadiyan Abdulrazak Yahya Haifan, an kawo magana ce akan ainihin girmama annabi ko rena annabi, da kuka ɗauko fasarar da Tajul Yusufa wanda wannan yayi, kuke cewa ya rena annabi ko ya zagi annabi. To ga wanda ya zagi annabi karrafi da zagin da kuke tunanin Shekul Islam ya ma annabi, an kira shi sai ya musa. Kaga wannan yayi abin da ba daidai ba. Aka faɗa mishi ya musa, kaga yayi ƙarya. Duk da ma ni malami na ne, babu wanda nake ji da shi a da, wallahi kafin shekara 2 ko 3 nan kamar Haifan. Kuma da kunne na a Adamawa lokacin da ke tafsiri, da kunne na in ba na ɓata ji ba, na ji lokacin da ya ce lallai sun taɓa faɗin wannan magana, amma lokacin suna kan neman ilimi, ba su samu ilimi sosai ba, amma sun janye wannan kalman. Wannan kalman ya je, ni na tabbata kamar in ba na ɓata ji ba, kamar na ji lokacin da ya magana kan wannan magana. Magana ce wadda ya faɗa, ga ta nan tana yawo. In ma haka yake nufi wannan shi da Allah, in ma ba haka yake nufi shi da Allah, amma dai ya faɗa. Amma ya faɗa. Mutum maganan faɗa ya faɗa. Muna da shaidan cewa kuma shi ma ya tabbatar da cewa ya faɗa. Ya faɗa. To haka wannan abun da yake zuwa kana na shirita wai ku ne. Idan ka ji ba a farkon shi wai da su aka yi baki aka yi hacking ɗin account. Da ku aka yi baki aka yi hacking ɗin account. Sai daga baya kuma ya murɗa ya ce a'a, ai su mu ɗan ɗarika ne muka yi hacking ɗin account ɗin, kuma ɗan Izala ne ya je ya gera account ɗin. To aikin banza yayi ko kuma biyan sa aka yi? Tambayan mana shi ne, aikin banza yayi ko biyan sa aka yi je gera account ɗin? Mu ɗan Izala ba mu da mugunta. Ko kuka kai da kace ka sani, ka san su wa suka ɓata, munafiki, sai ka bayyana su. Kai ka san waɗanda suka ɓata. Don haka ba wanda ya isa yayi da kai, kamar yadda mu ba abun da ka isa kai da mu. Kowa yana neman, yana addu'o'i, yana neman kariya ga mu, ga junanmu. Kana neman kariya akan mu, muna neman kariya akan ku. Kuma Allah ya kare mu baki ɗayan mu. Babu abin da mutum ya isa da kai, amma ka sani ya ce yana jin kunyanka, yana ganin mutuncinka da girmanka, dalilin wani yana rage ma. Kai ka fahimta mana, jaki ya ce yana jin me? Yana jin nauyinka, baya son faɗan wasu magana a kanka, dalili kana cin arzikin wani. To ai ya gama maka daraja. Haka sai ka ainihin nisu. A shekaru ya fi ka shekaru, a wayewa ya fi ka wayewa, a ilimance ya fi ka ilimi. Abin da yake yin nan ko shi ya zauna da iya yin sa. Wallahi ko shi ya zauna da iya abin da yake yi. Shi jahili ne. Amma idan ka ce wai a shafin ana zagin malaminku, Sarki Zaki shi ya